'Yan bindiga sun yi barazanar kashe alƙalin kotun shari'ar Musulunci idan har ya sake zaman kotu. Dilolin ƙwaya da 'yan siyasa masu bawa matasa ƙwayoyi a Kano za su ɗanɗana kuɗarsu nan ba da jimawa ba, a cewar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Wani bincike ya gano dalilan da suke hana matasa yin aure da wuri duk da irin buƙatar su da suke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga labaran PAP, sunana Badiya Abu Gidado, kuma a tare da ni akwai baƙonmu da zai yi mana sharhi a kan rahotannin da za mu kalla. Baƙon namu a wannan makon shine Nazir Mika'ilu Abubakar, tsohon editan BBC Hausa a Abuja, tsohon babban editan jaridar Daily Trust, kuma ɗalibi mai digirin digirgir a jami'ar Westminster da ke birnin London. Ku dakace mu. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wani alkalin babbar kotun jihar Kebbi, mai shari'a Faruku Hassan, a ƙaramar hukumar Bunza ta jihar. Rahotannin sun ce an sace alkalin ne daga gidansa da ke Bunza a safiyar ranar Lahadi, jim kaɗan bayan ya dawo daga wata tafiya zuwa jihar Sokoto. A cewar Sahara Reporters, 'yan bindigar da suka yi garkuwa da shi sun buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 200 kafin su sake shi. Wannan ya sake tayar da hankula kan yadda 'yan fashin daji ke ƙara zama jan wuyoyi a yankin arewa maso yammacin Najeriya. A makwabciyar Kebbin, wato Sokoto, 'yan bindiga sun kashe mutane bakwai tare da yin garkuwa da wasu bayan sun kai mummunan hari a ƙauyen Tsamaye da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Maharan sun shafe sama da sa'o'i 6 a ranar Talata da daddare suna cin karensu ba babbaka, a inda suka yi harbe-harbe suka kwashe dukiyoyi da dabbobi kafin su tsere. To, Malam Naziru, barka da zuwa labaran PAP.
To, yagwa Jabadiya.
Yawa. Game da labaranmu na farko kan garkuwa da alkalin kotun jiha na jihar Kebbi, me za ka iya cewa game da labarin?
To, wannan gaskiya za a haɗa shi ne a cikin irin abubuwa da suke faruwa na sace-sacen jama'a daban-daban a wannan yanki na arewa maso yamma. Kusan kuma jihar Kebbi tana ɗaya cikin jihohin da wannan abubuwa suke ƙara ta'azzara yanzu. Kuma sace alkali, saboda muhimmancinsa a cikin al'umma da kuma gwamnati, kamar za a ce mutum ne mai tsoka da daraja. To, saboda haka shi yasa yana ɗaya daga cikin irin waɗanda su waɗannan miyagu suke nema. Saboda mai? Saboda idan sun zo sun nemi kuɗin fansa da yawa, za a suna tunanin cewar ko gwamnati ko al'ummar gari ko danginsa suna ganin kamar yana da mutum ne mai kuɗi da za a yi ƙoƙari a ba su wani abu mai tsoka, ko kuma za su tada hankalin jama'a kamar yadda suka saba su yi wa mutane barazana. So ni ta wannan fuskar nake ganin sa, ba wai ba shi da wani bambanci da irin ƙoƙarin su na sace mutane waɗanda suke za su jawo hankali ko za su samar musu kuɗi masu yawa.
'Yan sanda sun kama mutane uku da ake zargi da hannu a azabtarwa da kuma kashe wani ɗalibin jami'ar Jos mai shekara 25, Ibrahim Mbaya, wanda aka fi sani da IB Mbaya, bayan an zarge shi da satar wayar iPhone. Lamarin, wanda ya faru a wani gida da ke wajen harabar jami'ar a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ya tayar da hankalin al'ummar jami'ar. Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban jami'ar Jos ta buƙaci a yi adalci tare da yin Allah wadai da abin da ta bayyana a matsayin kisan gilla marar dalili. A nata ɓangaren, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International Nigeria ta yi Allah wadai da abin da ya faru, a inda ta ce an azabtar da IB Mbaya ne ta hanyar duka, aka rataye shi, sannan aka ɗaure shi a rataye a kan sandunan ƙarfe. Ana ci gaba da dukansa da manyan sanduna. Abin da ya faru da shi, a cewar Amnesty International Nigeria, na nuna yadda kisan gilla da jama'a ke yi wa waɗanda ake zargi ke ƙara ta'azzara a faɗin Najeriya. Mun duba mun ga cewa ana zargin mutane da yawa kan sace-sace. Mun ga na Ummul Khairi wadda aka kashe ta a mararraban Jos, yanzu ga wannan mun gani a University of Jos ɗin nan, da kuma akwai wani a kudu kuma da suka saci buhun barkono wanda aka tsare su.
Ya kake ganin mutane na ɗaukar fansa a hannunsu ba hukuma ba?
To, na farko, alal haƙiƙa wannan yana nuna gazawa ita hukuma, cewar ba ta ba da tsaro. Alhakin da ya rataye akan gwamnati na bawa al'umma tsaro ta gaza a wannan ɓangare. Wannan shi yake sa wani lokacin mutane suke ganin cewar idan an kama an kai wurin 'yan sanda, an kai wurin kotu, sai a saki mutum. An kama an yi kaza, ba a komai ba. Wataƙila wannan yana ɗaya daga cikin abin da wasu ke ganin cewa yana ɗaya daga cikin abin da yake ta'azzara, amma wannan ba hujja ba ce ta mutum ya ɗauki hukunci a kansa saboda a kan hannu. Ko da an fa samu mutum an yanke masa hukunci, an tabbatar mai laifi ne, ba fa wanda yake da ikon zartar da wannan hukuncin, ko a dokar bature ko a dokar Allah, sai me? Sai hukuma. So kin ga duk wanda ya ɗauki hukunci a hannunsa ya yi abu ba daidai ba. Sannan kuma yawancin mutanen da ake yanke musu wannan hukuncin zaluntarsu ake yi. Saboda me? Ko dai laifin ma da mutum ya in yayin bai kai hukuncin kisa ba, ko kuma ma in aka yi bincike, ba a yi bincike an tabbatar cewa mutum ya yi wannan laifin ba, sai kuma aka zo aka yi wannan hukuncin. Kuma a ƙa'ida kin ga ko a shari'ar musulunci, duk wanda yake da hannu, idan mutum 100 ne suka taru suka kashe mutum ɗaya, duk fa suna da hukuncin ran yana kansu.
Duk za a kashe su kenan?
Eh, hukuncin ran yana kansu, ba mutum ɗaya ba ne ba. Sannan ƙasa ce babu doka, ba oda. 'Yan sanda an zo an fi ƙarfinsu. An ce in kika duba batun Ummul Kairi, a ce sai aka ƙwace ta ta ƙarfi da yaji daga hannun 'yan sanda da sauransu. Wannan wani irin hukuma ce a ce 'yan sanda ba za su iya yin waya su a kawo musu ɗauki ba sauran jami'ai ta yadda za su kare ta, amma suka gaza. So duka irin waɗannan abubuwa abubuwa ne da ya kamata a lura da su. Kuma da irin wannan abubuwan ba kya jin su a arewacin Najeriya, sai ki ji su a kudanci. Amma yanzu saboda muna ƙara lalacewa, sai ki ga yanzu ga su nan suna zuwa Kaduna, Kano, ina ne, ba inda ba sa zuwa.
Sabon shugaban kwamitin karta kwana na musamman da aka kafa a jihar Kano domin yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya lashi takobin murƙushe waɗanda ya kira maƙiyan jihar Kano, waɗanda ke ba wa matasa ƙwayoyi domin cimma mummunar aniyarsu. Barista Muhuyi ya bayyana hakan ne a wata hira ta musamman da tashar PAP Hausa. Ya ce za su ɗau matakin ba sani ba sabo akan diloli da kuma 'yan siyasar da aka samu da hannu a safarar miyagun ƙwayoyi a jihar.
Mu maƙiyanmu a cikin tafiyar nan su ne wannan dilolin, su ne maƙiyanmu, maƙiyan al'umma ko maƙiya Allah, because su ne suke amfana da wannan abu. Su kansu yaran, yaro ne kawai abun maye za a ba ya taɓa lafiyarsa, ya taɓa, ya lalata masa ƙwaƙwalwa. Kuma shi wani mutumin ya karɓi kuɗi ya saka aljihunsa kawai ya je ya biya gararin gaba, ko kuma ya je ya tara, yana tunanin ya tara kansa, ya tara iyalinsa, amma ya lalata al'umma, ya lalata generation. Ba za mu ƙyale wannan abu ba. Labarin da muke ji, wai wasu da suke da guraren sana'a ko gininnika ko hotels, sai ga wai an ba da hotels, mata suna zuwa suna shaye-shaye, ana yin abubuwa na ba kuma an sani. Wallahi tallahi ɗan dago, duk mai hotel ɗin da ya bari komai darajar hotel ɗinsa ana wannan a Kano? No, no, no.
To Malam Naziru, ka ji abin da ɗan garinku ya ce, wato Barista Muhuyi. Ya ka kalli wannan abin da ya faɗa?
To, abin da ya faɗa magana ce ta gaskiya. Misali, kowa wanda yake Kano da ma wajenta da arewa gaba ɗaya ya san yadda tasirin harkar amfani da miyagun ƙwayoyi yake ga rayuwar matasa, da kuma yadda 'yan siyasa ake zargin suna amfani da waɗannan ƙwayoyi wurin tunzura matasa da domin biya musu bukatunsu na siyasa. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gaban wannan hukuma da gwamnatin Kano ta kafa. Ina fatan za a ba hukumar goyon baya na shari'a ta yadda duk abin da za ta yi, tunda kin ga ba hukuma ba ce ba kawai, kwamiti ne na katta kwana da sauransu. So ya kamata a ba shi lauya ne, ya kamata a ce ya nemi duk wani abin nan gudunmawa ta fuskar shari'a da doka, a ce gwamnati ta bata. Idan akwai buƙatar a yi wata doka a majalisar dokoki ta jiha, a yi, sannan saboda su yi aikin su yadda ya kamata, sannan kuma su yi aiki da sauran hukumomi masu zaman kansu kamar na 'yan sanda, hukumar kula da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA, duk ya zamantana suna aiki tare da su. Saboda haka ya zamantana duk abin da za a yi kuma bai saba doka ba, kuma bai take haƙƙin waɗanda ake ƙoƙarin a gyara rayuwarsu ba. Sannan kuma wannan batun da yake magana na siyasa, ba za su ɗora kowa ba, su ɗaga kowa kafa ba, magana ce mai matuƙar muhimmanci.
Ina fatan Allah ya bashi sa'a, amma ya kamata ya sani sai ya yi da gaske, saboda mun sha gani ko a gwamnatin ta Kano yanzu akwai waɗanda da jami'an gwamnati ne an kama 'yan ƙwaya su suka je suka fito da su. Kin gane ai? To saboda haka kin ga akwai aiki a gabansa. Yanzu kuma zaɓe za mu tunkara. Duka 'yan adawa da jami'an da jam'iyya mai mulki duka in suka fito rally za ki ga irin abubuwan da ake yi. In yana so ya tasiri dole sai ya yi adalci, ba sani ba sabo. In jami'in gwamnati ne, in 'yan adawa ne suka yi, kowa a yi mu'amala da su daidai da daidai, a yi musu adalci.
Labaran na zuwa muku daga tashar PAP Hausa tare da ni Badiya Abu Gidado. Za ku iya kallon shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. Labaran zai ci gaba. Hukumar Asusun Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da yawan jama'a, wato UNFPA, ta bayyana cewa wani bincike da ta gudanar a Najeriya ya nuna cewa matasa da dama ba su yin aure saboda matsalolin tattalin arziki da kuma rashin samun muhalli ko gidaje. Da take jawabi yayin bikin ranar yawan jama'a ta duniya ta shekarar 2026, wakiliyar UNFPA a Najeriya, Muriel Mafiko, ta ce matasa da dama na da burin kafa iyali, amma suna fuskantar ƙalubale da suka hada da rashin aikin yi, tsadar rayuwa da gidaje, matsalar tsaro da sauransu. Ta ce waɗannan matsaloli na taƙaita zaɓin matasa tare da hana su tsara makomarsu cikin ƙwarin gwiwa. Muriel Mafiko ta ƙara da cewa duk da ikirarin da ake yi cewa matasa sun daina sha'awar aure da haihuwa, binciken da UNFPA ta gudanar ya nuna akasin haka. A cewarta, yawancin waɗanda aka yi wa binciken sun bayyana cewa burinsu shine su yi aure, amma da damansu har yanzu ba su yi aure ba saboda matsalolin tattalin arziki da kuma rashin samun gidaje, waɗanda su ne manyan ƙalubalen da suka fi hana su cimma wannan burin. To a labarin mu da kaji, me za ka iya cewa kan lamarin matasa da ba sa yin aure da wuri?
To, kin ga kamar yadda labarin ya nuna, akwai dalilai da yawa da suke hana matasa yin aure da wuri, ciki har da batun tattalin arziki, ƙarancin muhalli da sauransu. To waɗannan matsaloli ne gaskiya kamar yadda muka sani sun ƙara ta'azzara musamman a cikin 'yan shekarun bayan nan saboda yanayi na rayuwa da kuma wasu matakai da hukumomi suka ɗauka. Idan kika kwatanta da al'amuran ba haka suke ba a baya. Kuma rahoton abin da rahoton yana cewa mutane, duk da cewa matasan nan suna son su yi auren, ba wai su ne ba sa so su yi ba, amma yanayi ne yake tilasta musu a su ja baya. Ni ina ganin wannan ya yi daidai da halin da rayuwar mutane suke ciki a halin yanzu, saboda abubuwa sun tashi da sauransu. To amma abin da zai kawo wata maslaha shine abin da ake kira a turance social safety net, wato kamar wata kariya da ya kamata a ce gwamnatoci suna fitowa da shi musamman a lokutan da ake cikin halin matsi na tattalin arziki ko kuma domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Saboda haka zaki a ƙasashen da ci gaba ana ba mutane tallafi na gidaje, wanda zai shiga gida za a ce ga gidaje na gwamnati haya da ɗan sauƙi, sannan in ma kuma siyan gida mutum zai za a bashi, akwai wani tallafi da za a bashi da sauran, sannan kuma gwamnati za ta zo ta gina gidaje masu rahusa ta yadda ma'aikata masu ƙaramin ƙarfi za su iya siya da sauransu. To duk irin wayannan abubuwan su ne ya kamata a ce gwamnati sun fito da su, wasu dabaru wanda za su sauwaƙa wa al'umma na cikin halin kunci da matsin tattalin arziki da ake ciki. Shine zai iya taimakawa domin rage irin wannan matsala, domin idan mutane suna ƙara jirkinta ba su yi auren nan ba sauransu, za ki ga kamar ana ƙara su matan da ya kamata su yi aure ba su yi ba, mazan da ya kamata aure ba su yi ba, wasu suna ƙara tasowa, duk abubuwa suna zuwa suna ƙara cakuɗewa da yanayin rayuwa da sauransu. Za ki ga duk abubuwan babu daɗi. So ya kamata gaskiya hukumomi su kalli wannan abu sosai domin shawo kansa.
Wani alƙalin kotun Musulunci mai shari'a Muhammad Muktar ya tsallake rijiya da baya bayan da 'yan bindiga suka kai hari a harabar kotun da yake shari'a a Gwarjo, ƙaramar hukumar Matazu a jihar Katsina. Lamarin ya faru ne ranar Laraba da ta gabata 29 ga watan Yuli, lokacin da 'yan bindigar suka shiga kotun suna harbe-harbe tare da neman a nuna musu inda alƙalin yake. Sai dai alƙalin ya tsere ta wata ƙofa kafin su isa inda yake, inda wani mai babur ɗin haya ya taimake sa ya tsere. Shaidun sun ce harin ya jawo raunukan harbi ga mutane da dama, waɗanda aka garzaya da su asibiti a garin Matazu, ko da yake ba a tantance ainihin adadinsu ba. 'Yan bindigar kuma sun yi barazanar kashe alƙalin idan ya sake zuwa yin zaman kotu a Gwarjo. Al'ummar yankin sun yi kira ga hukumomin tsaro da su ƙara ɗaukan matakan kare rayukan jama'a da jami'an shari'a. A labarinmu na ƙarshe, a fahimtarka, menene zai sa 'yan bindiga su yi yunƙurin sace alƙali guda na kotun shari'a?
To, kin ga magana ta gaskiya shine su suna da matsala da waɗannan alƙalai, musamman a wannan yanki na jihar na Katsina da makotanta. Saboda me? Saboda abu na farko shine wayannan alƙalai akwai, ina ga ba zai rasa nasaba da irin wasu shari'u ko da wasu hukunce-hukunce da wannan alƙalai suka yi ba, wanda maybe su ba su ji daɗin su ba ko kuma ya shafe su, ko da ga su kai tsaye ko kuma wasu mutanen su, ko kuma irin shari'u da ake kawowa a irin wannan kotuna waɗanda suka shafi rikici na dabbobi ko rikici na tsakanin makiyaya da manoma, wanda shine su suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya. Saboda haka kuma barazana ce za su yi ga alƙalai cewar ko ku daina zuwa kotu, ko ku daina zuwa, ku daina yanke hukunci akan abu kaza, in ba haka ba za mu sace ku da sauran. Saboda me? Ba sa son su ga wasu alamu na doka da oda yana tafiya a wannan yanki. Sun fi so ya zamantana su ne masu faɗa a ji, ko kuma ya zama babu wata doka da oda a wannan yankin, kawai ana zaune kara zube. Kin gane ai? So wannan shi zai ba su dama su ci gaba da cin karensu ba babbaka.
Muna matuƙar godiya ga baƙonmu na wannan makon, wato Naziru Mika'ila Abubakar, da ya bamu lokaci da muka kalli waɗannan rahotanni. Shirin labaran PAP zai sake dawo muku a wani mako mai zuwa, ranar Asabar a tashar YouTube ɗinmu ta PAP Hausa da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta. Adireshin dai shine @PAPHausa. Sannan za ku iya sake kallon wannan shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. A huta lafiya, Allah ya albarkace mu kuma Allah ya albarkaci Najeriya. Sai wani makon.